Waɗannan mutane guda biyu ‘yan uwa ne ga Samir, yayunsa kenan, domin duka mahaifinsu ɗaya. Sun yanke shawara za su samu mahaifinsu ya saya musu dokuna domin suna shiga cikin sahara suna yin farauta. A daidai lokacin da Samir ya riski maganar, ya ce ni ma ya kamata a siya da ni domin zan na bin ku. Suka ce a'a, ba za ka bi mu ba saboda muna guje maka haɗarin da ke cikin wannan sahara. Komai na iya faruwa. Ya ce duk da haka ni ai na amince ko me zai faru da ni, ni dai zan bi ku. Idan za a siya muku dawakai, ni kuma a siya min jaki ƙarami saboda ba zan iya hawa kan doki ba. Suka je suka samu mahaifinsu suka ba shi bayani gashi gashi halin da ake ciki. Suna so ya siya musu dokuna guda biyu. Sannan a siya wa Samir ƙaramin jaki wanda zai iya hawa domin ba zai iya hawa doki ba. Idan suka samu wannan dama za su na shiga cikin sahara cikin sauƙi kuma suna yin farauta. Mahaifin nasu ya ƙi kasancewar abun yana tsoro, amma daga ƙarshe suka yi nasara ya amince. Ya ɗau alƙawari zai saya musu. Haka kuwa aka yi, ya je ya siyo musu dokuna guda biyu da ƙaramin jaki na Samir. Sun yi farin ciki da hakan sosai kasancewar dama ce da suka jima suna jiranta, sai kuma gashi yau Allah ya kawo ta. Amma har yanzu suna dai ji kamar bai dace su tafi da Samir ba. Shi kuma Samir ya nuna jarumtarsa a fili, ya nuna musu cewa in dai za ku iya zuwa to ni ma me zai hana in je. Washe gari suka hau waɗannan dawakai nasu, shi kuwa ya hau ƙaramin jakinsa. Suka shiga cikin sahara. Suna cikin tafiya yunwa da ƙishi ya gallabe su. Suka yada zango domin su ci wani abu daga cikin guzurin da suka taho da shi. Bayan sun ci abinci, Samir ya ce a bashi ruwa ya sha domin shi ya fi jin ƙishi akan yunwa. Suka ce a'a, ba za mu baka ba. Idan muka biye maka yanzu yanzu guzurinmu zai ƙare, mu kuwa tattalinsa muke. Samir ya nuna musu cewa ina da jarumta amma ko zan iya jure komai ba zan iya jure ƙishi ba. Yayansa ya ce dama ba mu gaya maka ba, ba za ka iya wannan tafiyar ba kana ce sai ka biyo mu. Ai ga irin ta nan tun ba a je ko ina ba, ka nuna gazawarka a fili. Suna cikin tafiya sai suka haɗu da wata tsohuwa a gabansu wanda yanayinta ya ba su tsoro. Ta ce sannun ku ‘ya'yana. Suka ce ta ina muka zama ‘ya'yanki bayan kuma ba mu san ki ba? Ta ce ni gwaggonku ce, ma'ana war mahaifinku. Suka ce ta ina kika zama gwaggonmu bayan ba mu san ki ba, ba mu taɓa ganin ki ba? Hasali ma mahaifinmu bai taɓa ba mu labarin cewa muna da wata ‘yar uwa a cikin wannan sahara ba. Ta ce ya za a iya faɗa muku bayan mahaifiyarku ba ta sona ta shiga tsakanina da shi, ta raba duk wata dangantaka da alaƙa tsakanina da mahaifinku. Ni a yanzu na sani cewa ɗan uwana ne amma bani da yadda zan yi in yi mu'amala da shi saboda an shiga tsakanina da shi. Amma ku wannan saɓani da ke tsakanina da su bai shafe ku ba. Zumuncinmu yana nan tabbatacce. Idan kun amince zan kai ku gidana in muku masauki har ma da abinci domin ku ga inda nake. ‘Yan uwan nasa guda biyu duka sun amince da maganganun da wannan tsohuwa ta faɗa, amma Samir bai yarda da ita ba. Hasali ma yana kallonta a matsayin akwai abin da take nufi da su. Tabbas wata mugunta take shirya musu. Ya yi iya ƙoƙarinsa ya ankarar da sauran ‘yan uwansa amma ba su fahimce shi ba. Babban yayan nasa ya ce wannan wace irin magana ce kake yi? Kuma menene hujjarka idan ka ce baka yarda da ita ba? Haka kawai bata san mu ba za ta nuna ta san mu har ma ta nuna mu ‘ya'yanta ne. Idan za ka bi mu ka bi mu, idan ba za ka bi mu ba mu za mu je har gidan nata. Babu yadda Samir ya iya, dole haka ya haƙura, amma ya san cewa wannan tsohuwar ba gaskiya take faɗa ba, sannan akwai abin da take shirya musu. Haka suka ci gaba da tafiya, wannan tsohuwa tana tafiya suna biye da ita. Har suka iso wani tsohon gida a tsakiyar wannan sahara. Suka tambaye ta wannan shine gidan naki? Ta ce eh shine. A lokacin dai sun ɗan razana ganin yanayin wannan gida nata. Yanayin gidan idan ka shiga cikinsa abin tsoro ne, abin da ya sa daga farko suka tsorata kenan. Amma sai suka ce wannan ƙila duk ya faru ne kasancewar tsohuwa ce ita kuma bata da kuɗi, bata da lokacin da za ta tsaya ta gyara gidanta. Kwatsam suka hangi wata budurwa a gefe suka tambaye ta wannan fa wace ce? Ta ce ‘yata ce ita ɗin. A lokacin ta je ta shirya musu abinci domin su je su ci saboda dukkansu yunwa suke ji. Ta kawo musu nama. Suna fara ci gaba ɗayansu sai suka ji naman da wani irin ɗanɗano da ba su taɓa jin irinsa ba. Dukansu ba su damu ba kuma ba su nuna alamun sun ga wannan sauyi ba. Amma Samir ya ankara. Ya fahimci cewa daga jin wannan naman akwai magana a kansa. Ya yi ƙoƙari a nan ma karo na biyu ya ankarar da ‘yan uwansa amma ba su fahimce shi ba. Shi dai a zahiri yana nuna kamar yana cin wannan abinci amma fa ba ci yake ba. Haka ‘yan uwansa kuma suka ci suka ƙoshi. Suka je suka same ta, ta ce kun gama cin abincin? Suka ce sun gama. Suka nemi ta ba su dama domin su ci gaba da tafiyansu. Ta ce ai ba zai yi ku tafi yanzu ba, dole ne sai kun yi kwana 3 a wannan gida. Samir ya ce gaskiya ba za mu iya yin har kwana 3 a wannan gida ba domin ko a yanzu muka koma dole ne mahaifinmu sai ya yi mana faɗa saboda mun daɗe.
Amma dai yayunsa ne suka tirsasa shi, suka nuna masa kawai babu damuwa, za su yi kwana ukun a wannan gida. A lokacin ta kai su wani ɗaki wanda yake ɗauke da gadaje guda uku, kowa daga cikinsu yana da gadon da zai kwanta daban. Bayan ta tabbatar sun yi bacci, ta shigo ta kalle su ɗaya bayan ɗaya. Sannan ta zauna a gefensu tana dariyar mugunta tana cewa, ai ba ku sani ba, ni ɗin aljana ce wacce bani da abincin da ya wuce naman 'yan adam. Saboda haka duka sai na cinye ku ɗaya bayan ɗaya. Suna bacci ba su san me yake faruwa ba, amma Samir idansa biyu duk abin da ya faru a kunnensa ne. Washe gari da safe bayan sun tashi, Samir ya kwashe labari ya gaya musu duk abin da ake ciki. Suka yi dariya suka ce, ai dama tun farko ka ruɗe, ka nuna tsoro, saboda haka duk wannan tunanin zai iya zuwa maka a ƙwaƙwalwarka. Kai duk irin karamcin da wannan tsohuwar ta yi mana ba ka gani, ta ba mu masauki, ta ba mu abinci, amma duk alkhairin da ta yi kai baka gani ba. Shi kuwa Samir ya ce, babu komai, idan dare ya sake yi za ku ga abin da nake nufi, tunda a yanzu ba ku yadda ba. Bayan dare ya yi, Samir yake ankarar da su cewa ku nutsu ku sa hankali domin za ku ji abin da na ji jiya. Suka yi kamar suna bacci. A lokacin da ta shigo ta sake maimaita abin da ta faɗa a daren jiya, kuma dukkansu sun ji. A yanzu fa suka tabbatar da cewa lalle Samir abin da yake faɗa gaskiya ne, amma duka bata gane cewa ba bacci suke ba. A yanzu dai dukansu sun tabbatar da cewa abin da Samir yake faɗa gaskiya ne, cewa wannan tsohuwa ba gwaggonsu ba ce, kawai dai aljana ce wacce take rayuwa a cikin wannan sahara. Tana kuma bin irin waɗannan hanyoyi ne domin ta kama mutane ta cinye su. Ƙarshe Samir ya ce musu, ya zama dole mu bar wannan gida, amma guduwarmu dole ne ta kasance mai cike da tsari da hikimomi, domin idan muka sake muka bi wata hanyar da bata dace ba, muka sake faɗawa cikin tarkon wannan aljana, to fa ba lalle mu fita ba. Su kuma yayin Samir suka ce masa, to yanzu me ya kamata mu yi domin mu kuɓuta? Samir ya ce, za mu bari sai gobe da safe mu ce mata muna so za mu yi farauta a nan kusa a kewayenta. Idan ta ba mu dama za mu faki idonta, idan muka ji babu motsi za mu hau dawakanmu mu gudu. Idan kuwa muka tabbatar idonta yana kanmu, to za mu lafa da wannan shiri namu. Washe gari da safe suka je suka samu wannan aljana suka yi mata bayani cewa suna so za su yi farauta amma a kusa don ba za su yi nisa ba. Ta ce, to tunda haka ne zan ba ku ƙararrawa guda uku, kowa ya rataya a wuyansa. Duk motsinku ina jin ƙaran wannan ƙararrawa to na tabbatar kuna kusa. Idan kuwa na ji shiru to na tabbatar kun yi nisa, ni kuwa zan bibiye ku domin ba zan bari wani abu ya faru da ku ba a cikin wannan sahara a matsayina na gwaggonku. Haka dole suka rataye waɗannan ƙararrawa a wuyansu ba don suna so ba, suka ce mun sake faɗawa wani tarkon. Amma Samir da yake yana da hazaƙa kuma yana da kaifin basira sai ya ce musu, ina da mafita. Wannan ƙararrawan za mu kunce su, za mu ɗaura su a wuyar wannan kaza. Sannan za mu watsa mata hatsi ta ci gaba da yawo tana cin su. A duk lokacin da kazar take yawo, ƙararrawan za su na yin ƙara, ita kuwa za ta ɗauka mu ne, sai mu yi amfani da wannan dama mu ɗauki dawakanmu mu gudu daga wannan sahara. Haka aka yi, suka ɗauko waɗannan ƙararrawa suka rataya a wuyan wannan kaza suka watsa mata hatsi. Suka lallaɓa suka hau dawakansu suka ɗauki hanya. Suna cikin tafiya, ita kuma wannan kaza ta fara yawo tana cin wannan abu da aka watsa mata. Amma wannan aljana sai ta fahimci me aka shirya, ta fito ta ga abin da yaran suka shirya. Lokaci ɗaya ta ɗiba da gudu ta bibi bayansu. Ta ce, duk dabararku ba za ku iya ƙwace wa tarkona ba, ya zama wajibi in cinye ku. Haka ta yi ta bin su da gudu, amma gaba ɗaya sun tsere mata sai dai Samir, domin jakinsa bai kai dawakansu gudu ba. Saboda tsoro dole Samir ya sauka daga kan wannan jaki nasa, domin a ganinsa shi ne ba shi da gudu. Amma ina, ai bai ma kai jakin gudu ba, gashi kuma gudu a cikin sahara ba zai iya ba, kasancewar ya yi ƙarami, ƙasa yana riƙe masa ƙafafu. Wannan ya sa ta yi saurin kama shi take cewa, kai a ganinka a kan jaki baka iya guje mini ba sai da ƙafarka. Kan ya sa ta ɗauke shi ta ɗaure shi, sannan ta ɗora shi a kan jakin nasa, ta ja shi har zuwa cikin gidanta. Take cewa, a da na yi tsammanin in fara cinye 'yan uwanka kasancewar su ne manya, ashe na yi kuskure, kai ne ya kamata in fara da kai domin za ka zame min hatsari saboda ka fi su wayo. Haka ta sa shi a cikin gida ta ɗaure shi. Bayan ta ɗaure shi ta yi ta ƙoƙarin ta wurga shi a cikin randa ta rufe shi a ciki, amma abin ya ci tura saboda Samir ya nuna taurin kai. Amma duk da haka sai da ta yi nasarar sa shi a cikin wannan randa ta rufe shi. Sannan ta kira ‘yarta ta ce, Ki kula da shi duk yadda za a yi, kada ki bar nan kuma kada ki buɗe shi. Zan je in kira ƙanwata domin ta zo mu yi shagalin cin namansa. Ta yi mata duk gargaɗin da za ta yi mata akan kulawa da Samir, ta tafi ta batta da shi. Bayan lokaci kaɗan, Samir sai fara rera waƙa a cikin wannan tukunya. Daɗin muryarsa ya ɗauki hankalin wannan yarinya. Ta ce masa, "Kai, amma tun da nake ban taɓa jin murya mai daɗi irin muryarka ba." Shi kuwa Samir da ya ji haka sai ya ce da ita, "Inda za ki buɗe ni, da zan rera miki waƙar da tafi wannan daɗi." Ta buɗe shi, Samir ya leƙo, sai ya fara rera wata waƙar wanda ta fi ta farko daɗi. Lokaci ɗaya hankalin yarinyar ya ƙara tashi saboda daɗin muryar Samir. Tun da ya fahimci cewa lalle muryarsa tana ɗebe mata kewa, sai ya ce, "Ni bana jin daɗin rera waƙa a cikin randa, da za ki kunce ni ki fito da ni, da na rera miki waƙar da tafi duk wanda na yi a baya daɗi." Ta ciro shi kuma ta kunce shi. Sannan ta ce, "Rera min waƙa wadda tafi duk wanda ka yi a baya daɗi." Ya fara rera waƙa, hankalinta ya ƙara komawa kan muryarsa. Da ya kula cewa lalle a yanzu muryarsa ita ce makaminsa da za ta ƙwace shi daga gun wannan wawuyar yarinya. Sai ya ce mata, "Ai duk waƙoƙin da na miki har yanzu ban miki mai daɗin ba, in kika kunce ni daga ƙullun da yake hannuna, sannan kika cire kayana kika sa min kayanki, sannan kika koma cikin wannan randar, to na miki alƙawari zan miki waƙar da baki taɓa jin irinta ba." Lokaci ɗaya ta canja kayanta ta sa masa, sannan ta sa nasa, kuma ta shiga cikin randa. Shi kuwa ya ɗauko ya rufe. Yana shirin guduwa sai ga wannan aljana ta dawo. Ta gan shi da tufafin ‘yarta. Sai take ce masa, "Ina fata dai wannan yaron yana cikin randan nan baki wasa ya gudu ba." Samir sai ya yi hikima, sai canja muryarsa ya maida ita irin na wannan yarinya. Ya faɗa cikin murya mai taushi, "Ke a ganinki zan yi wasa da amanar da kika bani ne? Yana nan a ciki na rufe shi kamar yadda kika umarce ni. Ni yanzu bari in je in yi wasa a waje." Samir ya fita. Yana zuwa ya jawo ƙofa ya rufe ya sa kwaɗo yadda wannan aljana ba za ta iya fita ba. Ya hau jakinsa ya nausa cikin sahara. A wannan lokaci ya yi nasara. Ita kuwa da ta je ta duba cikin wannan randa sai ta ga ‘yarta a ciki a ɗaure. Hankalinta ya tashi kuma ta ji baƙin ciki domin ta gane yaudarar da Samir ya yi mata. A lokacin ta so ta bi shi domin ta sake kamo shi, amma sai ta samu ƙofar a rufe take. Ta yi iya ƙoƙarinta ta buɗe ƙofar, abin ya gagara, har dai aka ɗauki lokaci mai tsayi. Bayan buɗewarta ta fito ta bi sawu ta samu ina Samir ya yi nisa. Samir dai ya iso har gida ya tadda ‘yan uwansa suna nan hankalinsu a kwance. Ya kwashe labarin duk abin da ya faru da shi a gidan wannan aljana ya gaya musu, suka ce, "Haba, kada ka rena mana hankali. Ta ya za ka iya wannan abin?" Samir ya yi iya ƙoƙarinsa su fahimci cewa ya yi wannan jarumta, amma suka mai da shi wawa, suka kuma mai da shi maƙaryaci. Wannan abu ya ƙona masa rai domin a ganinsa abu ne na a yaba masa, amma ba a yaba ba. Ya ce, "Shi kenan, tun da haka ne zan nuna muku abin da za ku tabbatar cewa na aikata wannan jarumtar. Za ku iya tuna ɗanɗanon dibinon da muke ci a gidan wannan aljana?" Suka ce, "Eh." Ya ce, "To na yi alƙawari zan je in kawo muku wannan dibinon ku ci. Idan har kuka ji ɗanɗanonsa nata ne, to kun ga tabbas komawa gidanta na yi." Suka ce, "Ta yaya bayan fitowarka daga wannan haɗari za ka iya komawa gidanta har ka samu daman ɗebo dibino ka kawo mana?" Ya ce, "Wannan babu ruwanku, ku dai in na kawo za ku tabbatar da gaskiyan abin da na faɗa." Washe gari da safe Samir ya yi shiri tsaf domin komawa gidan wannan aljana. Ya hau ɗan ƙaramin jakinsa ya nufi cikin wannan sahara da niyyar ya je ya ɗebo dibino. Ya laɓe daga gefe yana leƙawa domin ya tabbatar da halin da yanayin gidan yake ciki. Bayan ya samu dama ya zo ya kama hawar wannan bishiya. Ya tafi da duwatsu jingim a aljihunsa, ko me zai biyo baya za su iya taimaka masa. Ya ci gaba da tsinkan dibinonsa. A lokacin ita kuma wannan aljana ta hango shi, ta ankara, ta gane cewa lallai shi ne. Cikin fushi ta zo ta hau wannan bishiya domin ta kamo shi. A lokacin ya ciro dutse ɗaya daga cikin duwatsun da ya hau da su, ya kwaɗa mata a kayi, zafi ya sa dole ta ja baya. Haka ta sake ɗagowa, ya sake ɗaukan dutse ya kwaɗa mata, ta sake ja baya. A duk lokacin da ta tunkaro inda yake sai ya ɗauki dutsen nan ya kwaɗa mata. Haka suka yi ta fama a kan wannan bishiya, ta gagara isa inda yake saboda zafin jifan dutsen da yake mata. Daga ƙarshe ya tattara duwatsun gaba ɗaya ya watsa mata su, yayin da zafi ya sa dole ta sake bishiyan nan ta faɗi a ƙasa sumammiya. Cikin hanzari Samir ya sauka daga kan wannan bishiya domin kafin ta farka ya gudu. Bayan guduwansa ke da wuya ta farka daga suman da ta yi, ta fahimci cewa shi ne ya shirya mata wannan gadon zare.
A lokacin shi kuma ya yi nisa. Ya ɗauki wannan dibino ya kawo har gida ya nuna wa ‘'yan uwansa. Suka karɓa suka ci, suka ce ina wannan ai ɗanɗanon sama ba irin na wannan gidan ba ne, saboda haka wannan dibinon ba na gidan aljanar ba ce. Wannan abu ya ƙona wa Samir rai a ƙoƙarin da yake ƙara yi na ya nuna jarumtarsa gare su, domin ko da nan gaba wani abu ya tashi su gane cewa shi fa jarumi ne, kar ma su ce za su hana shi ya bi su. Amma duk abin da zai yi don ya nuna musu cewa shi jarumi ne, sai su musa masa ko kuma su ƙaryata shi. Ya ce, na ba ku labarin duk abin da ya faru da ni a gidan wannan aljana, amma kun ƙaryata ni. A karo na biyu na je na ebo dibino na kawo muku, nan ma kun sake ƙaryata ni. To ku jira, tabbas zan nuna muku na uku wanda dole ne ma ku yadda cewa wannan jarumta ta ce. Suka ce, to me za ka aikata? Ya ce, aljanar zan je gaba ɗaya in kamo in kawo muku ita har gida. Suka yi dariya suka ce, a yadda kake ɗin nan kake tunani za ka iya zuwa ka kamo ta har ka kawo ta wannan waje? Ya ce, a'a, ku bari dai ku gani. Bayan dare ya yi, Samir ya yi ta tunanin wasu hanyoyi zai bi domin ya cika wannan burin nasa. Washe gari da safe ya nemi jakinsa ya yi masa laftu. Ya loda masa kayan tukwane da randuna, in ka gan shi kawai ka ga ɗan kasuwa mafatauci. Ya shiga cikin saharan nan yana tafiya, bai tsaya ko ina ba sai ƙofar gidan wannan aljana. Yake cewa, a sai tukwane, a sai randuna, wanda yake buƙatan tukwane masu kyau da randuna ina da shi. Lokacin aljanan ta fito take cewa, wani irin kaya kake siyarwa? Da ta kalle shi sai take cewa, amma ba kai ne Samir ba? Sai yake cewa, kin ga sauri nake, ni sana'a nake, idan kina buƙatar kayan siyarwa na ki saya, idan ba kya buƙata kada ki ɓata min lokaci. Ta ce, amma dai kana da saurin fushi, daga cewa kana kama da wani, to ka bani irin kayan naka in gani ko akwai wanda zan iya saya. Lokacin da ta duba kayan sai ta ga ai da yawansu ma fasassu ne, wasu kuma sun tsufa. Sai ya ce mata, eh, akwai masu kyau ɗin suna ƙasa, ba na ciro su sai na tabbatar mutum siya zai yi. Idan kina so za ki iya shiga cikin buhun ma domin ki gane wa idonki yadda kayana suke. A lokacin da ta shiga cikin wannan buhu, shi kuma Samir sai ya yi amfani da wannan dama ya ɗaure. Sannan ya sa igiya ya rataya a jikin jakinsa ya ci gaba da janta. Yana tafiya tana ta masa magiya ya kunce ta. Ya ce, ke da kika yi niyyar kashe ni da ni da ‘'yan uwana ki cinye naman mu, kuma yau ke kike min magiya saboda na ɗaure ki? Ba inda zan tsaya da ke, dole sai na kai ki garinmu har cikin gidanmu. Ya zama wajibi in tseratar da mutane daga zaluncin da kika daɗe kina yi musu. Haka ya ci gaba da jan wannan aljana a cikin buhu har ya isa cikin gari. Yayin da mahaifinsa ya gan shi, ya yi mamakin yadda ya yi wannan al'amari. Ya ce, tabbas ta tabbata kai jarumi ne. Yayin da ya ba wa ‘yan uwansa labarin abin da ya yi, suka ce, a wannan karan kam ba mu da hujjar da za mu ƙi mu gaskata ka. Suka ɗaure wannan aljana suka fito da ita bainar jama'a. Da yawan mutane suka yi ta cewa tabbas wannan ta taɓa yi mana fashi, wasu su ce wannan ita ta kashe suwa ne. Kowa dai da irin abin da yake faɗa na zaluncin da ya sani akan wannan aljana. Amma yau gashi Samir ya kawo ƙarshenta. Su kuma ‘yan uwan Samir suka ce, tabbas kai jarumi ne, daga yau mun daina musa maka, mun yarda ka fi mu jarumta sannan ka fi mu hazaƙa.